Rikicin jam'iyyar PDP mai adawa a Najeriya ya ƙara ɗaukar zafi bayan an samu wani ɓangare ya ɓalle daga cikinta. Sabon ɓangaren, wanda ke goyon bayan ministan babban birnin tarayya Abuja, Nyesom Wike, ya dakatar da shugaban jam'iyyar na ƙasa. Haka zalika, an kuma dakatar da wasu mambobin kwamitin gudanarwa na ƙasa tare da tura su zuwa gaban kwamitin ladabtarwa. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Jam'iyyar PDP ta dare gida biyu bayan da aka samu wani ɓangare da ke goyon bayan ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. Tsagin na PDP ya sanar da dakatar da shugaban riƙon ƙwarya na jam'iyyar, Umar Iliya Damagum, da wasu mambobin kwamitin gudanarwa na ƙasa guda biyar. Jaridar Punch ta ce sakataren PDP na ƙasa, Sanata Samuel Anyanwu, ya bayyana hakan yayin taron manema labarai da aka gudanar a Abuja ranar Asabar, 1 ga watan Nuwamban 2025. Jam'iyyar PDP ta rabu gida biyu. Jaridar Vanguard ta ce Samuel Anyanwu, wanda ya yi magana a madadin ɓangaren kwamitin gudanarwa na Wike, ya bayyana cewa mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa Arewa ta Tsakiya, Muhammad Abdulrahman, zai zama sabon shugaban riƙon ƙwarya na PDP. Abin takaici ne wasu su ce an dakatar da sakataren jam'iyya na ƙasa da sakataren tsare-tsare na ƙasa, wanda ke da alhakin lura da dukkan harkokin jam'iyya, da lauyan jam'iyya na ƙasa. A kan haka, mun yanke shawarar dakatar da shugaban jam'iyya na ƙasa, Ambasada Umar Iliya Damagum, saboda rashin iya jagoranci, almundahana da ƙin bin umarnin kotu. An dakatar da shi na tsawon wata guda kuma zai fuskanci kwamitin ladabtarwa. Haka kuma, mun dakatar da mai magana da yawun jam'iyya na ƙasa, Debo Ologunagba, saboda yawan fitar da sanarwa ba tare da amincewar jam'iyya ba. Mataimakin shugaban jam'iyya na ƙasa yankin Kudu, Taofiq Arapaja, shi ma an dakatar da shi. An dakatar da sakataren kuɗi na ƙasa, Daniel Woyenguikoro, wanda ake zargi da aikata almundahana ta kuɗi. Haka zalika, an dakatar da shugaban matasa, Suleiman Kadade, da mataimakin sakatare na ƙasa, Santonji Koshoedo, na tsawon kwanaki 30, kuma za su fuskanci kwamitin ladabtarwa domin su bayyana dalilin da ya sa ba za a kore su gaba ɗaya daga jam'iyya ba. Muna sanar da cewa mataimakin shugaban jam'iyya na ƙasa Arewa ta Tsakiya, Muhammad Abdulrahman, zai ci gaba da zama shugaban riƙon ƙwarya na jam'iyya, a cewar Sanata Samuel Anyanwu. An dakatar da Anyanwu daga PDP, sai dai kafin wannan sanarwa, Majalisar Kwamitin Gudanarwa ta ƙasa ta riga ta dakatar da Sanata Samuel Anyanwu tare da lauyan jam'iyya na ƙasa, Kamaluddeen Ajibade SAN, da wasu mambobi guda biyu. Hakan na nuna cewa jam'iyyar PDP ta faɗa cikin rikici mai zafi tsakanin jagorancin Damagum da mutanen Wike.